ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم. ورضي الله تعالى عني الصحابة وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداي على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال حال الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, jiya mun fara muna magana ga targibi wa hassin hassal insan au targibul insan ala dawami fi zikrillahi, ala dawami fi zikrillahi, saboda zikirin Allah shine la ilaha illallah yana daga ciki. Ma'ana a falalu zikri la ilaha illallah, a falalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To ko ban ga dalilin da za a ce wannan ya zama illa ba, ko a faɗe ta bayan mutum yana cikin musulunci a ce musuluncin bai yi ba, ba zai taɓa yiwa haka ba, saboda babu wani abu bayan faɗan la ilaha illallahu shine mabadi na shiga musulunci, kuma shine manshurul wilayati. Mun ce a cikin abin da shehin ya faɗa, a sharaful ibadati shine azzikirullah. A sharaful ibadati shine zikirin Allah. Babu wani aikin da baya yankewa a duk duniya illa zikirin lahi. Duk wani ibada yana yankewa, amma zikirin Allah baya yankewa, wa mustamirun ila abadil abad. Wannan kuwa Ubangiji ya tabbatar ma, alhamdulillahi lazi azhaba annal hazan, bayan dan aljanna ya shiga aljanna, cin abinci a aljanna, subhanakallahumma shine Allah yake kawo, bai yake sa duk huddam wanda suke tasarrufat na abinci. Sannan subhanakallahumma, subhanakallahumma, subhanakallahumma shi yake daidai da nafasu, numfashi a gidan aljanna. Ko alhamdulillah, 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 ko alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, su ne nafasu a gidan aljanna. Salamun shine kuma ƙarshen magana a gidan aljanna in aka gamu da juna, salamun. Sannan ƙarshe alhamdulillahi rabbil alamina shine komi da shi yake gamawa, wato zikirin Allah ya tare a nan, Allah ilaha illallah. Rawal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ya rawaito daga manzala annahu qala, manzala ya ce, ala unabbiukum bi khairi a'malikum.
Ala unabbi'ukum, ba zan labartar da ku ba, ba zan ba ku labari ba, ji manzala, bi khairi a'malikum, da mafi alkhairi daga cikin ayyukanku, wa azkaha inda malikakum, mafi tsarkaka a wajen mamallakinku, wa rafa'aha fi darajatikum, mafi ɗaukaka cikin daraja, wa hairar lakum min infaqi zahabi wal waraqi, wannan aikin kuma ya fi ka ba da zinari da azurfa, wa hairar lakum min an talqau aduwakum, ya fi alkhairi a ce ku gamu da abokanan gaba na musulunci, fatadaribu a naqihim, ku sare wuyayensu, wai daribu a naqakum, su sare wuyayinku, wato a yi fada na addini. Ƙalubala, sai suka ce, eh ya Rasulullahi, ba mu labari. Ƙala, sai manzo Allah ce, zikirullahi, shine la ilaha illallah. Kaga zikirin Allah ya tattare komi, shine ƙarshen daraja. Duk wani abu, zikirin Allah shi fi komi. Allahumma ja'alna mina zakirina. Warawa Ibn Hibban wa Imam Ahmad wa Abu Ya'la wa Hakim wa qala sahihul isnad marfu'an. Ibn ya Abu Ya'la da Ahmadu da Hakim da Ibn Hibban duk sun kawo hadisi marfu'i wanda ya dangana zuwa ga Sayyidina Rasulullah. Abinda manzo Allah yake cewa, aksiru min zikrillah, ku yawaita ambatan Allah, ku yawaita ambatan Allah, hatta ya qulu majnun, har mutane su dinga cewa ku mahaukata ne. Hatta ya qulu majnun, har mutane su ce ku mahaukata ne. Sunanmu a wajen 'yan izala mu mahaukata ne. Warwa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi marfu'an anna Allah azza wa jalla qala, Ubangiji ya mabuwayi ya faɗa, ana ma a abdi, ni ina tare da bawana, iza huwa zakarani, idan ya ce la ilaha illallah, wata harakar bi shafatahu, leɓensa guda biyu suka yi motsi da ambatona, to na tare da shi. La ilaha illallah, a hakan ba yarda cewa mu musulmai ba ne, amma ga hadisai barjak. Shi yasa ina aka zo irin wannan hadisin gabaki ɗaya ‘yan izala ba sa faɗa, ko ka ji sun ce karatun alƙur'ani shi ake nufi. Kaga an yi tahassusi ne, ana nufi maganar da aka ce karatun alƙur'ani zikirin Allah ne, gaskiya ne, to amma su suna nufin dasisa ne. Eh, dasisa ne, saboda kar a ce la ilaha illallah shine da wuya kaga a hadisin littafin hadisi kaga izala ta fara shi daga farko har ƙarshe, in dai akwai babu zikiri a ciki, to insha Allah sai amar walawala wajen karatun dan kar mutane su gane. Wannan cin amana ne na ilimi. Allah ya kiyaye mu. Warawa Tirmizi wa Ibn Hibban fi sahihi wa Ibn Majah wa qala sahihul isnad anna rajulan, akwai wani mutum ya zo wajen manzala, sunan shi Abdullahi bin Busrin. Ƙala ya ce, ya Rasulallah, ya manzala, inna shara'i al-islami kad kasurat alayya, Shara'i'ul Islam suna da yawa, sun yawaita a gare ni. Ba habirni bi shay'in, to ka bani, ka faɗa mun wani abu mana ya Rasulullahi, tunda suna da yawa, atashabbasu bihi, wanda zan riƙe shi. Ka faɗa mun me zan riƙe shi in yawaita shi, tunda akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, duk suna daga cikin shara'i'ul Islam. Ƙala, sai manzo Allah ce, la yazalu lisanika radaban min zikrillah, harshenka kar ka yarda bai zamo ɗanye ba saboda ambaton la ilaha illallah. Wannan Abdullahi bin Busrin ɗin nan shine wanda manzala bayan an haife shi manzala ya ce masa, ya ishu hazal gulamu qarnan, ya ishu hazal gulamu qarnan, wannan yaro zai yi shekara 100. Sai da yi shekara 100 kuma ya bar duniya. Shine Abdullahi bin Busrin sunansa kenan. Amma nan ya zo da shi a majahuli, anna rajulan qala ya Rasulallah. To rajulan din shine Abdullahi bin Busrin. A warawa Ibn Abi Dunya wa Tabarani wa Bazzari an Ma'az bin Jabalin. Ibn Abi Dunya ya rawato da Tabarani da Imam Bazzari daga Ma'azu dan Jabalin qala, ya ce, akhirul kalami faraqat alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen maganan da manzon Allah ya rabu da duniya, an ƙultu, sai na ce, ai amalin ahabbu ilallah, wani aiki ne mafi soyuwa a wajen Allah? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, an tamuta walisanuka radaban min zikirillahi, ka mutu harshenka yana ɗanye da ambatan Allah, bi ma'ana ka saba faɗar la ilaha illallah. Ne ka saba shine. Warawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wa Muslim marfu'an, masallazi yazkur rabbahu, misalin wanda yake ambatan Allah, wallazi la yazkurahu, da wanda baya ambatan Allah, kamar hayyi wal mayyiti, kamar rayi ne da mucecce. Wa lafzun muslimun, lafazi ne na Muslim, allazi yazkuru Allah ta'ala, wanda yake ambatan Allah da wanda baya ambatansa, kamar mucecce ne da raye. Raye shine mai yawan ambatan Allah, mucecce kuwa dama sun bukumun ne. Allah ya kiyaye. Warau Tabarani wa Baihaqi mursalan, hadisi mursali ne a riwayan Tabarani da Baihaqi. Uzkur Allah ta'ala zikiran, ku ambace Allah ambato, hatta ya ƙulul munafiquna, har munafiƙai na addini su ce, innakum mura'una, ku kuna yi ambaton Allah ne dan riya. Duk sunayenmu ne a wajen yan izala. Duk manzo Allah ya faɗa, duk abin da za su faɗa a kanmu manzo Allah ya faɗa. To wane ne mai yi, waye wanda ba yi? Mai zikirin Allah dai, in ka wuce da carbi kayi riya, in ka yi zikiri kayi riya. Wannan aikin yan izala ne. Allah ya jarabce su da cin naman mu, mu kuma Allah ya sake mu, ya yassare mana mu amince Allah. Kaga ai mutatu ne kawai kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Warawa Ibnu Abi Dunya marfu'an, Ibnu Abi Dunya ya rauto hadisi marfu'i, ma min yawmin wa lailatin, babu wani rana, babu wani dare, illa wallahu azza wa jalla fihi sadaqatun, sai dai Ubangiji ya sanya ladan sadaka Na sadaqatul yamin biha ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah ya sanya sadaqatun na rantsuwa, gaskiyan rantsuwa, biha alama sha'u min ibadihi, da abin da Allah ya so daga cikin bayinsa. Wa ma manna Allah ta'ala ala abdihi, Allah yana cewa Allah bai taɓa yin wani kyautawa bawansa ba bi afdalu min an yalhamahu zikrahu, fiye da Allah ya yi maka ilhami ka yawaita ambatan shi. Ba wani kyauta da Allah ya yi wa mutum fiye da haka. Allahumma ja'alna min zakirina. Qala Ahmad wa Tabarani, Imam Ahmad da Tabarani sun ce anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya tambaye manzo Allah, ai mujahidin afdalu, a cikin masu jihadi waye yafi, wa zam ajara, wane ne kuma mafi girman lada? Ƙala, sai manzo Allah ce akasarhum lillahi tabaraka wa ta'ala zikiran, wanda yafi yawan ambatan Allah shefi. Kana ambatan Allah kana zikiri, babu wani kana yaƙi kana zikiri, babu wanda ya kai ka a wajen Allah. Ƙala, sai ya sake tambayar manzo Allah, fayu sa'imina afdalu ajaran, a cikin masu azumi waye fi yawan lada? Ƙala, sai ce aksarahum lillahi tabaraka wa ta'ala zikiran, wanda ya fi yawan ambatan Allah in yana azumi. Suma zakarar salata, sannan sai ya yi magana akan sallah, ya yi magana akan zakka, ya yi magana akan zuwa aikin haji, ya yi magana akan sadaka. Kullu zalika, duk manzala ya ce kullu zalika wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, manzala yana cewa aksaruhum lillahi tabaraka wa ta'ala zikiran, duk wanda ya fi yawan ambatan Allah a ciki ya fi kowa yawan lada. Faƙala Abubakar li Umarin, sai sayyidina Abubakar ya faɗa li Umara, ga Sayyidina Umar, ya Aba Hafsin, ya Abu Hafsin, zahaba zakiruna bi kulli khairin, ai zakirai sun tafi da dukkan alhairi, wato sun fi kowa samun alhairi. Allah ka samu na daga ciki. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ajal, eh haka ne, yanda Abubakar, yanda Umar ya fada, manzo Allah ya ce eh haka ne, ajal. Warawa Tabarani wa Baihaqi bi isnadin jayyidin marfu'an, laysa yatahassaru al jannati, babu mutumin da yake taɓewa ko ya duba ya ga ya lalace lalasa marat alaihi balan yazkurullah ta'ala fiha. Babu mutumin da zai shiga aljanna, in ya shiga aljanna to abin da zai sa ya yi nadama shine tahassurin, ya duba lokacin da ya kamata ya ambaci Allah bai ambaci Allah wannan lokacin ba, sai ga ashe ba ƙaramin asara yayi ba. Warawa Tirmizi an Abi Sa'id al-Khudri, Imam Tirmizi ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah su ila ibadun afdalu, a cikin ibada wanne ne mafifici? An tambayi manzo Allah. Wa rafa'u darajatan inda Allah, wanne ne mafi ɗaukakan daraja a wajen Allah yawmal qiyamati, ran tashin kiyama? Ƙala, sai ce azzakiruna lillahi kasiran, masu ambaton Allah da yawa. Ƙila, sai aka tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, wa min al-gazi fi sabilillah, ko da wanda ya je yaƙi ne don ɗaukaka kalmar Allah?
Ƙala, sai manzala ce, law daraba bi safihi hatta yankasira, da za dai dinga yayi fada da takobinsa har ya karye ko takobinsa ya karye, wai ta habbaba damman, jini ya ɓata jikinsa, fa yana zakirallahi afdalu minhu darajatan, mai ambaton Allah ya fi shi yawan daraja, ya fi shi daraja. Warawar Tabarani, me zai hana izala ba sai mana hasada ba? Babu. Allah jikan Shehu yake cewa da an san matsayin ɗan ɗariƙa a wajen Allah, Shehu Ibrahim Sadiq ya ce za a bi mu duk gida a yayyanka mu. Sai ce a karam kallahu, saboda me? Ya ce saboda abin da Allah ya ba mu. Ya ce saboda hasada za a bi mu gida a yayyanka. Kuma haka ne, duk zagin da ake yi hasada ne, duk zagin da kushen da sharri da duk ake yi hasada ne, saboda su ba a ba su wannan ɓangaren ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Warau Tabarani marfu'an, man lam yaksar zikrullahi ta'ala, duk wanda bai yawaita ambaton Allah ba, faqad bari'a min al-imani, ay ya kuɓuta bashi ba imani. Qala Hafiz al-Munzir, Imam al-Hafiz al-Munzir yake cewa hadisin garibun yadda ya ji shi. Wa fi lawaqi al-anwar al-qudusiyya, wa samitu Sayyidi Ali al-Khawas, na ji Sayyidi Ali al-Khawas rahimahullahu ta'ala ya kulu, yana cewa matan makaramatu lil abdi ba samma ba ne, ko kuma in ka ce masa ma samman ma zai yi, babu wata ma samma caninka kenan, amma tamma na gani yafi. In ka ɗauke shi da thamma ɗin ma zai ba da ma'ana. Ma thamma karamatul lil abdi, cananka ba wani aiki ga bawa afdalu min zikrillahi, ko kuma babu wani aikin da yafi wani cika, duk yayi. Lanahu yasiru jalisan lil haqi kullama zakarahu. Me yasa sai ce li'annahu, domin shi wanda aka ba wanda yake zikirin Allah, yasiru jalisan lil haqi, zai zama abokin zaman Allah ne. Ko kullama zakarahu, duk lokacin da ka ambaci Allah, ga ka gashi ne. Wa qad khitalla muridan sanatan kamilatan, wani ya kadaita shekara guda, famara a nafsu waqa'at laha karamatun, shekaransa guda yana ta zikiri, sai bai ga wani abu na karama ya faɗo masa ba. Fazakar zalika li shehi, sai ya faɗa wa shehinsa, na yi shekara guda ina zikiri amma ban ga wani alama na karama ya bayyana a jikina ba. Faƙala, sai ce, aturidu karamatan, so kake ka samu wata karama a azam min majalisatin layi, wanda tafi zaman ka da Allah? Kaga an dawo da shi. Su maƙala sai ce, ma ra'aitu aksara hijaban minka, ni kuma ban taba ban ga wanda ya fi ka yawan hijabi ba. Eh, laka fi karamatul uzma, wanda abin da yake tare da kai a ce baka gane shi ba, abin naka yayi yawa. Sanatan kamilatan, shekara guda, wala tash'uru biha, amma baka gane kana zaune da Allah ba. Wannan abin mamaki ne. Kai shekara kana ambatan Allah amma baka ji wani abu. Shi sai yana dubawa karama zahira, karamar kuma wanda take ma'anawiya, to ita ce a azamu, a azamin karamatu hissiyan. Inta falam zalika, ka san haka. Wa qala al-Qushairi, Imam al-Qushairi ya ce, Azzikiru, shi ambatan Allah, rukunun qawiyyun fi dariqil haqqi, rukuni ne mai ƙarfi cikin hanyar Allah. Bal huwa umdatun fi zalika, shine ma umda, ginshiki. Wala yasilu ahadan illa Allah, babu wani mutumin da zai isa wajen Allah illa bidawami zikiri, sai ya dawoma cikin zikiri. Wa zikirin lisani, shi zikirin harshe, yasilu bihi al-abdu ila zikril qalbi. Idan kana zikiri a fili, to shine zai sadar da kai wutan ciki ya kunnu, zuciyarka ta kunnu. To in zuciyarka ta kunnu, to tafi tafiya a cikin jikin ɗan adam wajen zikiri. Zikiri ana fara shi da harshe ne, amma zuciya ita take take over, sai ta karɓa. Faiza kana al'abdu zakira bilisani, idan bawa ya kasance mai ambaton Allah ne da harshensa, wa qalbu, da zuciyarsa, fa huwa kamilun, ya cika fi halin suluki, sulukinsa ya cika kenan. Wa qala Abu Ali Daqaq, Abu Ali Daqaq ya faɗa rahimahullahu ta'ala, azzikiru manshurul wilayati, shi zikiri ta nan ne wulaya take fara samuwa. Kaga ya yi walazina amanu ne uzkurullaha zikiran kasira. Yawa ya yi wallazi, ba ya ayyuhan nasu ba, a'a, ya yi wallazina amanu uzkurullaha zikiran kasira wasabbihuhu bukuratan wa asila. Allah ka taimake mu. Faman wafaqa lizikri, duk wanda ya dace cikin zikiri, faqad udiya manshurun, to an bashi foundation. Wa man suliba zikri, duk wanda aka cire masa zikiri cikin aikinsa, azala, an cire mai riga. Allah ya kiyaye mu. Wa zikrullahi ta'ala bil qalbi, zikirin Allah a zuciya, saiful muridin, shi kuma takobi ne na muridi. Yuqatiluna bihi a'da'ahum, ana yaƙan abokanan gaba da shi. Wabihi, da zikirin zuciya ne, yadfa'una al'afat, muridi yake tunkuɗe illoli, allati taqasiduhum, wanda suke tunkaran mutum. Wainal bala'a, shi bala'i, idza adalla al'abda, idan bawa ya ɓace, faiza faraga bi qalbihi, idan bawa muridi ya yi amfani da zuciyarsa ilallahi, yahidu anhu fil hali, zai kawar da duk abin da ya tunkare shi. Yahidu anhu kullama ya karahu, duk abin da baya so zai kawar da shi, amma da zuciya. Wa qala Zannunul Masri, Zannunul Masri ya fada, man zakara Allah, wanda ya ambaci Allah zikiran, ambato, alal haqiqati, na haƙiƙa, na sefi jambihi kulla shay'in, zai mance duk wani abin da ke gefensa. Wa hafazallahu ta'ala alaihi kulla shay'in, Allah kuma zai kiyaye masa kowane abu. Idan kana ambaton Allah, in zikirin ya shige ka, ka san abin da kake, to za ba ka sani wa yake gefenka, ba ka sani. To a wannan lokacin kuma Allah shi kuma zai kiyaye ka ta ko'ina a kan wannan lokacin. Kaga huduri kenan yake bayarwa ko? Wa kana lahu iwadan, za a masa musanye an kulli shay'in, akan komi. Wa qala Imam Shibli, Imam Shibli yana fada rahimahullahu ta'ala, laysa Allah ta'ala ya qulu, ba Ubangiji ne ke cewa ba, ana jalisi man zakarani. Laysa Allah ta'ala ya qulu, ba Ubangiji ne ke cewa ana jalisi man zakarani, ba ni ne abo Ba ni ba abokin mazauni na wanda ya ambace ni ba ne? Mallazi istafattum min majalisatil haqi, to me kuka fa'idantu daga zama da Allah? Wa min hasa'is zikri, me kuka amfanu kuka fa'idantu daga hasa'is na zikiri? Annahu ghairu mawqatin, shi bai da lokaci. Zikirin Allah ba lokaci, a kowane lokaci ana yi. Bal ma min waqatin min al-awqati, ba wani lokaci daga cikin lokatayya, illa wal abdu ma'murun bi zikrillahi ta'ala, sai dai kaga Allah ya hori bawa ya masa ambato kawai. Eh, baya ba wani lokacin da ba ambatan Allah. Imma fardan wa imma naflan, ko na farilla ko na nafila. Wassalatu, shi kuma sallah, kaga a nan abin da ake nuna ma, kaga la ilaha illallah ta fito a cikin nan. Kaga karatun Qur'ani yana da sharaɗai, yana buƙatan tsarki ko? Amma la ilaha illallah fa kaga gairu mawqatan. To sallah yana buƙatan tsarki, in ba a yi ba bai ba da abin da ake nufi ba. Shine ce wassalatu wa in kanat ashraful ibadati, ga sallah ko da yake tana daga cikin mafi ɗaukakan ibada, fala tajuzu fi ba'd al-awqati, amma bai halatta cikin waɗansu shashin lokatayya ba kayi in ba tsarki. Wa zikiru bil qalbi, kaga zikirin zuciya mustadamun fi umumul halati. Kaga yadda za ku gane wani abu, wani karatu yanzu, in ba karatun alƙur'ani, idan kana da janaba, to za ka yi karatu, in ka ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, ka san ayoyi ne aka yarda kawai ka karanta da janaba ko? To shikenan, sai zama ba kana da janaba, in kai da zuciya, da zuciya ba komai. Eh, ba komai. Eh, inda zuciya ne, amma in har zai fito sautiyan ya fito, kana da damuwa, akwai zunubi a kai. Eh, amma an kai shi da zuciya ba komai. Kaga kalbu ita babu wani abu a cikinta. Eh, ba komai a cikinta. Eh, a cikin zuciya ba. Eh, kaga shi ce wa zikru bil qalbi mustadamun, kaga a kowane hali da ka iya karanta alqur'ani, amma kar ka buɗe baki, ka buɗe baki ka faɗe shi a fili haka, a to sai ka samu laifi. Allah ta'ala allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ko wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi kenan. Wa min hasais zikri, yana daga cikin hasais na zikiri, annahu ja'ala fi muqabalati zikra, shine muqabalan Allah da zikiri. Qala ta'ala faskuruni azkurkum, kace la ilaha illallah, ni kuma in ce maka Harisu ya ambace ni. Dole duk lokacin da kace la ilaha illallah, Allah sai ya yi magana da kai. Kaga Allah zai yi magana da kai ne baya gurin, saboda haka huwa jalisu jalisuka, abokin zamanka ne, kuna tare da Allah a kowane lokaci. Baka taɓa kiran Allah baya gurin ba, baka taɓa kiran Allah baya gurin ba. To sanin yana gurin shine ma'arifa. Sanin kana kiran Allah ne, innakum la tad'una al-asamma wal ghaib wa innama tad'una samiyan basira. Eh, to wannan kar kai tsaman ya rabbi, kai kana kira ne da ƙarfi don ya ji ka yana wani guri, a wannan kuskure. Eh, wa nahnu aqrabu ila al-insan min habli waridi. Wa naqala al-Qushairi, Imam al-Qushairi ya ce annal malika, malaika Yasta'miru zakir, yana horon zakiru fi qabdi ruhihi, wajen karɓar ransa. Eh, a zo a karɓi ran sa saboda kaza. Wara Suhrawardi bi sanadihi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, ƙala ya faɗa hakiyan an rabbihi, hikaya ne daga Ubangiji. Iza kana al-galibu ala abdi al-ishtigalu bi, idan mafi rinjaye akan bawana ya shagala da ni, ja'altu hammuhu wala zatu fi zikri, sai sanya mar bakin cikinsa da jin daɗinsa a ambatona. Wato daga ko yanzu ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan bala'i ya maka yawa, kamar ni ina faɗa hakan babu laifi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina kallon kalman ina faɗansa, to ina ji Allah yana danne bakin cikin. Eh, ina ji ina ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah ba zan yi 300 ba, wallahi zan nemi bakin cikin rasa, wallahi. To ban san wani ba, ko kuma kowa da tsarinsa. Wani kuma watakila za ka yi, wani ma ba zai kai haka ba. In ya faɗi Allah, Allah zai tsayar masa. Amma ni dai zai yi wuya duk baƙin ciki in dai na ba na yi a zuci, a fili nake faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da wuya in yi 111 Allah bai saukar da baƙin cikin ba halan a lokacin. In dai dan sha wahala, to sai a mantar da ni ba zan faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Eh, sai in nemi ayar ma in rasa, to zan sha wuya kenan. Eh, to wannan gwargwadon mutum ne da Allah, gwargwadon yadda ka saba da shi, gwargwadon yadda za ku yi mu'amala da shi. Allah ya kiyaye. Fa idza ja'altu hammuhu wala zatihi wala zatu, idan na sanya, idan Allah yake cewa fa idza ja'altu, in na sanya hammuhu bakin cikin sa wala zatu da jin daɗin sa fi zikiri cikin ambatona, ashikani wa ashiktu, sai in ji ina son shi, sai shi ma ya so ni. Kaga an kawo soyayya kenan. Warafatu fi ma baini wa bainahu, sai in daga abin da ya dame shi, fi ma baini wa bainahu, abin da ke tsakanina da shi sai in ɗauke. La yasu iza sahannasu, ba zai mance duk wani abu ba lokacin da mutane suke mantuwa. Wulaika wayannan kalamun kalamul anbiya'i, maganan su daidai yake da irin maganan annabawa. Ulaika al-abdalu su ne badalai, mato rijalu kenan, abdalu su ne kuma budala'un haqqan. Ulaika lazina, wayannan su ne iza aratta bi ahli al-ardi uqubatan, iza aratta bi ahli al-ardi uqubatan aw azaban zakartum. Idan ka tuna, idan Allah yana nufin ya saukar da mutanen ƙasa uquba ko azaba, zakartahum, in ka kira wayannan mazajen, fassarraftuhu bihi anhum, sai a juyar da bala'in saboda su. Allah ka samu na cikin haka. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce li kulli shay'in uqubatun, kowane abu yana da irin uqubarsa. Wa uqubatul arifi, shi uquba wajen arifi shine in qida'ahu an zikrillah, a yanke shi ana shamatan Allah, don haɗa shi da uquba. Allah kiyaye mu.
Wa qala al-Qushairi fil Injili, Qushairi ya faɗa cikin Injila, uzkurni hina tagadib, ya ce ka ambace ni lokacin da kake fushi, askuruka hina gadabu, ni ma zan ambace ka lokacin da na yi fushi, wa arda bi nusrati laka, zan yadda da taimako na zuwa gare ka, fa inna nusrati laka, domin taimako na gare ka haira min nusratika li nafsika, yafi ka taimaki kanka da kanka. Wakila li rahibi, ya faɗa wa wani rahibi, anta sa'imun, kai mai azumi. Faƙala ya ce bi zikirihi, da ambatan shi, faiza zakartu gairihi, ni mai ambato ne, amma ambaton ina zikirin Allah ne cikin azumin ni na. Anta sa'imun, kai mai azumi ne. Faƙala ya ce bi zikiri, wato na Simon, kalmar Simon rashin magana, ana kiran shi Simon rashin magana, ba sai an rasa cin abinci ba. Eh, inni nazartu lirrahmani sauman walan ukallima yoma insiyan, kaga saumu kenan. Rufe baki ba kai magana ba. To sai ya ce masa anta sa'imun, kai mai azumi ne. Faƙala ya ce bi zikiri, ambatansa nake, shi ne azumin. Faiza zakartu gairihi, idan na ambaci wani abdartu, to daidai yake da na karya azumi na. Eh, wato azuminsa ambaton Allah. Idan ya yi wani magana na duniya, ya ambaci wani abu, to shikenan azuminsa ya karye kenan. Wakila sai aka ce, iza ta makana zikiru min alqalbi, idan mutum ya samu tamkinin zikiri daga zuciya, fa inda na minhu shaytan, idan shaydan ya tunkare shi, sara zai kada shaydan. Eh, idan ka samu tamkini a zuciyanka, tamkini shine tsayuwa a cikin zuciyarka, in ya zamo zuciyarka tana ambatan Allah a zuciyarka, to yana ba da ƙarfi, rukunin ƙauyun yana ba da ƙarfi ƙwarai. To in shaidan zai tunkare ka, sara kamar ya sara insan, kamar yadda ake kada mutum, iza da naminu shaidan, idan shaidan ya tunkare ka. Wato zikirin Allah a ɓoye a zuciya yana hana shaidan tasiri a kanka, saboda duka ne ai. Eh, yanzu in baka ganin atahiyatullah, zakiyatullah, tayyibatu salatullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ai zaka ga akwai mai haka maqami'un min darbi li darbi shaitan. Hakan da kake kana atahiyatullah, zakiyatullah, atayyibatu salawatullah, in kana motsa hannunka haka, to shine guduma ne na dukan shaitan. To in ka lura haka da haka, kai kana ganin kaman shirme ne ko? To kuma gashi goggobje shi yake ya mara illa. To in mutum ya ɗauka, to kawai don haka a ce ya illanta da shaidan, ai kaza, kaga amfani. Saboda addini ba kwatance ba ne, ba tunanin ƙwaƙwalwarka ba ne. Eh, to mafi yawa abin da mutane suke rikicewa suke shiga bala'i, tunani suke yi su haɗa da addinin Allah. Ya zamo kamar shine addinin a tunaninsu. Fatacce mai alaihi a shayadin, shaidanu sai su taru a kan mutum, fata ƙulu sai su ce mali haza, kai yaya wannan a ci an taru, shaidanu sun taru saboda zikirin zuciya in ka samu tamakuni. To in shaidanu suka haɗo kanka ba za su iya kada kai ba. To sai shaidanu su ce masa mali haza, Yaya wannan, me yake faruwa ne? Wato lamari ya ɓaci ko? Eh, an ci yaƙi kenan. Mali haza, me yake faruwa? Fa yuqalu, sai a ce sara'ahul insanu, ai wannan mutum ne ya kada su. Wara Junaidu Iblisa fil manami. Imamu Junaidu, shugaban ɗaifa, ya ga Iblis a cikin bacci. Faƙala lahu, sai ce, hal taqdiru an tamurra ala majalis zikri? Ya tambaye shaidan, ya ce, ya za ka iya wuce gurin da ake zikiri? Faƙala ce, kama anna ahadan minna yamurru ala ahadan minkum wa yamassu. Ya ce kamar yadda, kama anna ahadan, kamar yadda ɗaya daga cikin ku, ɗaya daga cikinmu, ya murru ala ahadi minkum, ya wuce wajen ku, ku shafe shi, wa masu wa yasiru majnunan wa masru'an, ya zamo mai mahaukaci ko wani abu ya shafe shi. Famin na man yamurru ala majalis zikiri, daga cikinmu wanda ya wuce akan majalis zikiri, fa yasiru masru'an, to zai zama ya zai faɗi. Wani samihi bainana ma'anusan, kamar yadda duk lokacin da shaidan ya wuce wajen masu zikiri, to abin da yake faruwa, yanda shedanu suke, aljanu suke taɓa mutum ya zamo mahaukaci ko ya zamo shanyayye, to haka shi ma yake shanyewa. Nan majnunu, su kuma ma'anusan, sunan shaidanin aljani kenan in ya zo wajen masu zikiri. Kama tasammuna masru'an bainakum majnunan, ka gani, kamar yadda ake kiran mahaukaci in shaidan ya shafe su, in aljani ya shafi ɗan adam, kaga sunansa mahaukaci. To idan shi kuma shi ma zai shiga abin nan kenan, bola, shi ma zai zamo ma'anusan. Allah ya kiyaye. Wa qala Salu bin Abdullahi, Salu bin Abdullahi Tustari yana cewa, ma ra'aytu ma'asiyatun, ban ga wata sabo ba a qabo min nisiyani hazarab, a ce mutum ya mance da wannan Ubangiji namu. Babu wani sabon da ya kai haka. Wakila aka ce a zikirar hafi, boyayyen zikiri, la yarfa'uhul malaku, mala'ika ba ɗaukansa, li'annahu laddala Allahu alaihi, ai ba masa idla'i ya ji ba. Yanzu na yi biyu a zuciya na, na ƙara ɗaya misali, amma la ilaha illallah an daga an kai. Fahuwa sirrin, shi sirri ne bainal abdi wa bainallah. Shine kaga wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wa la takun min al gafilina. Kaga wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Allah daga kai sai kai. Kaga lazimin safe da yamma ba bayyana ake ba, amma na wazifa bayyanawa ake. Wannan saboda duk ya shiga cikin aikin almajiran Shehu Tijjani. Wa qala al-Hariri rahimahullahu ta'ala, kana rajulan min ashabina, akwai wani mutum daga cikin sahabbanmu, yaksiru an yaqula Allah Allah, yana yawan faɗan Allah Allah. Fawqa ala rasi aljuzau, sai a kansa sai wani abu ya fada kansa, fansala harasu, sai cire kansa. Wasa ƙadaddam, sai jini ya zuba a ƙasa. Fakata taba alal ardi, sai Jinin da ya zuba a ƙasa bayan ya faɗa a kansa ya cire kan, sai ya rubuta alal ardi Allah Allah jinin. Wakala ba'du, wasu suka ce wasafali zakirun, an wasifali zakirun, an siffanta mun wani zakiru fi ajmatin, fataituhu, sai na zo masa, fa baina ma huwa jalisun, yana zaune, iz saba azimun darabuhu, sai ga a wasu talaba minhu ko ya da muka shi alaihi, iz saba azimun darabahu, sai ya samu duka bakwai, wasu talaba minhu qid'atun, daga ciki sai wani yanki ya same fagashi alaihi, sai suma, wa alayya, ni ma sai na suma. Falamma afa, shine mafi cika a wajen ɗan adam ko tunani, wanne ne fi? Faƙala Abu Aliyu, mallazi ya ƙauli shehi fihi, menene ke faruwa wa shehi? Faƙala shi Abu Abdurrahman, indi a wajena a zikiru atam min alfikri, zikiri ya fi tunani, li'anna alhaqa subhanahu wa ta'ala, domin Ubangiji Yusufu bi zikiri, an siffanta Ali, sai ya ce wannan an dace. Warawa Ibn Abi Shayba, ma min adamin, babu wani dan adam, illa wa liqalbihi baitani, sai ya zamo a cikin zuciyarsa akwai ɗakuna guda biyu, fi ihdahuma malakun, ɗaya daga cikin ɗakin akwai mala'ika, wa fil ukhra shaytanun, ɗaya daga cikin ɗakin kuma akwai shaidani. Fa iza zakarallah, duk lokacin da ka ambaci Allah a ɗakunan guda biyu na cikin zuciyanka, hanasa, to shaidan ne sai lalace. Wai za lam yazkurullah, idan kuma ka ambaci Allah ba, wudai a shaidan min qarihi fi qalbi, sai shaidan din ya miƙo bakinsa fi qalbi, a cikin zuciyarsa, summa samma wasa-wasa, sai ya masa waswasi. Allah ya kiyaye. Wa qala Zannun al-Masri, Zannun al-Masri yana cewa zikirullahi bil qalbi, ambaton Allah da zuciya, saiful muridina, saiful muridina, takobi ne na muridai, yuqatiluna a'da'ahum, suna yaƙi da abokanan gabansu, wabihi, da wannan zikir ne yadfa'una al'afat, suke tunkuɗe dukkan laifuffuka. To alhamdulillah, kaga abin da mutum zai gane a nan, likulli qalbi li Ibnu adama lahu baitani, baitun fihi malakun wa baitun fihi shaytanun. Zikirin Allah shine yake kawar da, yake dankwafar da wancan hanasu. In ba zikirin Allah cikin zuciya, to shi kuma zai jefa maka waswasi. Kaga dole ashe da wannan ne zaka dinga gane Allah. Wannan shine malaman mu suka karanta, suka fahimta, kuma suke amfani da shi. Shine babu wanda ya kai su sanin doktanci na zuciya. Allah taimake mu. Ya Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر الحق الحق ولا هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار لازم صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن.
ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا هيدا أحد. سبحان ربك. الحمد لله. فاتح.